Samu. Wanda yake tabbatar maka cewa abinda Allah ya faɗa na ma nan saf min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Allah yana iya goge wani abu a Qur'ani, in ya goge to zai kawo wani ne irin sa ko kuma wanda ya fi shi. Muna da annasikh wal mansukh kusan kala uku kala huɗu. Allah yana iya goge aya ya bar hukuncinta. Ayar ba ta nan a Qur'ani, ba ta nan, amma hukuncinta na nan. Kamar ash-shaykhu wa shaykhatu idza zana ya fajliduhum albatta jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Mutum mai aure namiji da mai aure mace idan suka yi zina, Allah ya ce ku jefe su har su mutu. Wannan narko ne daga Allah sakamakon abin da suka aikata. Allah mai hikima ne kuma buwayi. Da aya ce a cikin suratul Nur sai aka goge ta. Duk da malamai suka ce sanadin wannan hadisin akwai rauni, amma aya ce cikin suratul Nur. Umar ya ce mun karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, mun yi aiki da ita, Allah ya goge. Kada wani ya zuwa ƙarshen duniya yana cewa wani babu wata ayar jefe mazinaci ba. Mun karanta, Annabi ya karantar da mu, Annabi ya yi aiki da ita, mun yi aiki da ita, da aka goge ta kai, amma hukunci tana nan. Kaga yanzu wannan babu karatun amma akwai hukuncin. To akwai wadda kuma karatun na nan amma hukuncin babu. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu la junuba illa abiri sabil hatta tagtasilu. Allah ya ce idan za ku yi sallah kada ku sha giya, da kada ka shawo. In za ka yi sallah ba kar ka shawo. Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Da asali a musulunci shine in zaka shaye shayenka, zaka sha tramol ɗinka, zaka sha wani abin nan ɗinka, giyarka, zaka sha wani burkutunka, wani wayanka, duk zaka sha, to kar ka sha ka ji sallah. Amma kai sallah ya ka sha abinka. To amma yanzu kaga karatun nan amma hukuncin fa an goge ne. Innamal khamru wal maisir wal ababu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu. Wannan ta goge wancan. Ga ayan nan amma hukuncin fa baya nan, an goge. To wani lokaci Allah yana goge ayar ya goge hukuncin kuma. Sabai suka ce da akwai ta aya da muke karanta a Qur'ani da har manzo Allah idan yana sallah a sallah yana karanta ayar a cikin sallah. Amma yanzu mun gagara tuno ayar, amma mun san dai akwai ta ayar amma mun manta. Da haka sai Allah ya shafe ta a Qur'ani kuma ya shafe a cikin zakatan sahabban. Babu a Qur'ani, babu hukuncin ta, babu ita, amma cire a zuciyar sahabban. Kakan babu, an goge. Eh, Allah yana yin wannan. An gane? To shi sa ga a nan sai aka goge ta ma wannan ayata tana cikin wanda aka goge karatunta, an goge, amma abin da ya faru labarin da Allah ya bayar gashi nan muna karanta ma yanzu.